الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Je idan ba a manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 73 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 73. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi kaɗan kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa menene hakikanin fassarar aya ta 115 cikin suratul Nisa? Wato su wane ne ake nufi da mummunai a cikin ayar? Wato faɗin Allah ta'ala wa mun yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ubangiji ta'ala na cewa wa man yushaqiqir rasula, dukkan wanda ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan ko shari'a ta riga ta bayyana gare shi, ya gane gaskiyar manzo ne daga wajen Allah, ya fahimci saƙon da ya zo da shi, kuma tare da haka ya saba masa, shine min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarki wanda ba na mummunai ba, nuwallihi ma tawalla, sakamakon sa shine za mu mu'amalance shi da abin da ya jawo wa kansa, wa nuslihi jahannam, sannan mu shigar da shi wuta jahannama, wa sa'at masira, tur da makoma in ta zanto ita ce wuta jahannama. Abin da ake nufi da mummune a wannan ayar, farkon wanda kalmar ke gaskatuwa a kansu su ne sahabban manzon Allah, dan su ne mummune lokacin da ayar ta sauka. Kafin su nan duk babu mu, yanzu mu muna shiga ne cikin faɗin ayar, amma al-maqsud bil ayati asalatan su ne sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wa ghayruhum mimman ata ba'dahum fa huwa min al-maqsud bil ayati tabi'iyatan la asalatan. Wato duk wanda ba su ba ya ci albarkacin su ne wajen shiga ƙarƙashin faɗin ayar. Dan haka dai dukkan wanda ya saba manzon Allah kuma ya bi tafarki ba irin na sahabban manzon Allah ba, sawa'un a fuskar aqida, sawa'un a fuskar fahimtar addini, a fuskar fiqhu, a fuskar mu'amala, a fuskar shari'a, dukkan abin da ka bi wanda ya sha bamban da yadda sahabban manzon Allah suke kai, to ka tabbatar ka saba wa tafarkin gaskiya. An fahimta ko? Abin da ayar ke nuna wa kenan. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da mutumin da ciyarwa ke kansa, kamar dattijin da baya iya azumi ko kuma wanda yake cikin ma'anarsu wanda ba su iya yin azumi, hukuncin su shine ciyarwa. Shin mutum zai iya ciyarwa gaba ɗaya a lokaci guda? Alal misali, ya ciyar da miskini 30 ko 29, ba wai sai kullum ya ciyar da miskini ba, in ya yi haka yayi ko bai ba, ya halatta. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah ya yi haka. Yaya matsayin sallan tarawih a cikin jam'i? Matsayin ta a cikin jam'i mustahabi, idan mutum ya yi ta a gida ta yi, idan ya yi shi kadai, idan ya zo cikin masallaci kuma ya fi falala, musamman a cikin watan Ramadan. Amma qiyamul layli a wajen watan Ramadan ka yi ta a gida alal itlaq shi ne ya falada sama da ka je masallaci. Amma a cikin watan Ramadan ka je masallaci shi fi falala, saboda taron mutane. Dan manzon Allah ya nuna wanda ya tsaya tare da liman har liman ya kammala sallah, to za a rubuta masa kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wani na cewa mace za ta cire zakan zinariya da take da ita ko da zobe ɗaya ne, ba wai lallai ne sai ya kai nisabi ba. Wannan fikihun ban taɓa jinsa ba sai domin da zinari da azurfa dama ai su ne asali cikin zakka, zakkar da ake kira zakatun naqadai ne. Ka'ida ko ba dukkan zinari ake cirewa zakka ba sai in ya kai dinari 20, ba dukkan azurfa ake cirewa zakka ba sai ta kai dirhami 200. Idan wani ya zo ce ko da zobe ɗaya ne, ma'ana ko da bai kai dinari 20 ba za a cire masa zakka, ya zanto ganganci a cikin fikihu. Me ya hukuncin mutumin da ya fita hijira ba tare da ya sanar da iyayensa ba? A yanzu kuma da ko wata hijira da ake yi? Abin da ake nufi da hijira shine mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Wannan shine hakikatul hijira. Mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Sannan yana daga cikin ma'anar hijira mutum ya bar gari da yake da wani cikin tsoro, cikin zaman ɗarɗar, zuwa garin da baya cikin irin wannan tsoron. Ko da inda ya je din na kafirai ne sunansa ya hijira.
Ba wai lalle ba ne ya zanto garin musulmai ka bari ka tafi garin kafirai. Ka iya barin garin, a wato garin kafirai ka bari ka tafi garin musulmai. A ka iya barin gari wanda yake kana cikin tsoro ko da garin mummune ne, ka je garin da baka cikin tsoro ko da garin kafirai. Ina fata fahimta. Lokacin da sahabban manzo Allah suka hijira daga Makka suka tafi Habasha, Habasha musulunci ake? Ai kafirai ne a can gurin. Amma kafiran da ke Makka azzalumai ne, za su musguna musu su hana su addini. Kafiran da ke Habasha sun ƙyale su, lakum dinukum waliya dini. Ta aka umarce su su hijira daga nan inda suke cikin tsoro zuwa can inda ba su cikin tsoro. Ina ba ta fahimta. To amma in hijira ce ta daga gari na musulunci zuwa ga gari na imani, to wannan idan mutum zai bar gari na musulunci, a gari na kafirci, to ya tabbatar cewa garin lalle kafirai ne, ya kafirta mutanen garin kafin ya koma can, kuma sai inda za shi yana tabbacin mummune ne. Ma'ana idan yanzu na ce zan hijira daga Najeriya zuwa Chadi, abin da nake nufi gaba ɗaya Najeriya kafirai ne, Chadi kuma gaba ɗayan su musulmai ne. Idan na ce zan hijira daga Borno in tafi Sokoto, abin da nake nufi gaba ɗayan Borno kafirai ne, Sokoto ne kaɗai musulmi, kuma gaba ɗayan Sokoto musulmai ne. Idan mutum ya wannan kuma sai ya masa dariya cewa yana abu da wauta ke. Ya kamata mu gina abu bisa ga fahimtar kyakkyawa ta addini. Sannan sahabbai da suka hijira suka tafi Madina sun je ne lokacin Madina gari ne na musulunci, manzon Allah ne amirul mu'minin din. Ku yanzu daga nan idan kuka hijira daga Borno kuka tafi wani daji, a can dajin wani ne amirul mu'minin a can kuma? Wa ya naɗa shi, wa ya masa mubaya, wani ayoyi suka tabbatar da shar'antuwar imamancinsa ko kaunuhu amirul mu'minin? Amma sai dan yana wasa da hankalin mutane ƙwarai da gaske. Wani lokaci sai ya hankalin mutane ya nuna maka abin da ba addini ba a matsayin addini. Da haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan yana to tambaya da ta ƙarshe kenan da za mu iya karantawa. Wannan kuma sanarwa ce ake bayarwa, akwai mota mai namba AA108 GRE, AA108 GRE. Wannan mai motar ya bar fitilarsa a kunne ko kuma ya ajiye ta da inda bai dace ba, ya je wurin motarsa ana neman sa. O ya bar ta ne tana aiki, motar bai kashe ba, tana slow kenan, dan saboda haka zai je ya gyara motarsa. Allah shi taimaka mana. Za mu tashi kan aya ta 74. Mai Allah madaukakin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ya ce summa qasat qulubukum, sannan kuma zukatanku sun kekashe ku Yahudu. Wannan summa din litartibil akhbar ne la litartibil ahdath. Summa din da ke nuna jerantuwar labari, kamar ɗazu ko jiya an ba mu labarin mutanen da a cikin su aka samu wani ya kashe dan uwansa don ya ci gadonsa, kuma aka rasa waye kisan kan. Da ƙarshe suka je wajen Annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu cewa inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, zuwa ƙarshen kisa kamar da muka karanta jiya. To bayan an gama wannan labarin sai kuma wani labarin game da Yahudawa, sun makasar qulubukum, labari na gaba da ya shafe ku ko Yahudu, labarin da ke ba da labarin kekashewar zukatan. Domin idan ka ce sun mace da tartibil ahdath, sai ya zanto wancan abin da ya faru wanda aka ce su yanka saniya domin sa, bayan ya faru ne sannan kuma sai zuciya ta kekashe, wanda ko shi kansa wancan din yana cikin kekashewar zuciya. Wato kamar ana ɗaukan labari ne, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kekashewar zuciya. Shine sun makasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati, zukatan sun zanto kamar dutse saboda kekashewa, aw ashaddu kaswa, ko kuma ma sun fi dutse din tsananin kekashewa. Aw a nan gurin waɗansu malamai suka ce wa ashaddu kaswa, waɗansu kuma suka ce a'a, au ce bi ma'ana bal al-intiqaliyya al-idrabiyya, kai al-idrab, wato bal hiya ashaddu kaswa, zukatan kuma sun fi dutse kekashewa. Kamar mai tambaya ya yi tambaya menene dalilin bisa ga cewa zuciyar Yahudu ta fi dutse kekashewa? Sai Allah ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa ya tsage ruwa ya fito daga ciki.
Wato teku ko kuma korama ta gudana cikin sa. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa. Yashaqqaqu asalin sa yatashakkaku, sai aka yi ibdalin ta ta zama shiyin, sai aka yi idgamu shin fi shin, ya zanto yashaqqaqu. Fa yakhruju minhu al-ma, ruwa ya riƙa fitowa daga ciki. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyati Allah, akwai dutsen da ke fadowa daga sama saboda jin tsoron Ubangiji. To kaga wannan ke nuna a ce lalle ba wai a zukatan Yahudu lalle kekashe wasu ta fita dutse, domin dutse yana da matsayin da zai keke ruwa ya fito ya faɗo daga sama da sama saboda jin tsoron Allah, amma zuciyar Yahudu ko babu wannan fitar da ita. Wa Allahu bi ghafilin amma ta'malun, da dai Ubangiji ta'ala bai zanto mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa ko Yahudu. To a nan gurin haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa kekashewar zuciyarsu. Abin da ake nufi da kekashewar zuciya, bushewa da taurarewata. A yi ta yin wa'azi mutum baya ji, duk abin da ya kamata ya yi na aikin kirki baya yi, ko an faɗakar da shi. Abin da duk ya kamata ya bari na aiki wanda ba na kirki ba, ko an ce ya bari baya bari. Wannan shine ke kashewar zuciya. Amma waɗansu ayoyin sun yi bayanin ya dan me zuciya take kashe, dan me ta bushe ta daskare ba ta jin wa'azi. Fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i wa nasu hazzan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Wato warware alkawari da suka rinka yi tsakaninsu da Allah madaukakin sarki, ayyuka na sako da suka rinka yi, sanadiyyar haka sai ya kasance zuciyar ta ke kashi, ta bushe har ta dutse daskare. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi, yayin da bawa ya aikata wani sako ƙarami ko babba, in dai karan farko ne mutum ya yi shi, nuki tafi kalbihi nuktatun sauda, sai a yi wani ɗigo baki akan zuciyarsa. Idan mutum ya yi nadama, ya yi istighfari, shikenan sai wannan bakin ɗigo ɗin ya kau, zuciyarsa ya haske, alama ta imani kenan, annurin imani ya shiga cikin. Idan ko mutum da ya yi wannan saban sai ya ji daɗin sa, bai yi nadama ba, bai yi da na sani ba, ba maganan tuba, sai ya sake yin wani, sai a sake yin wani bakin ɗigo, yana sakewa ana sake bakin ɗigo, hatta ya tahawwala qalbuhu ila fahmatin sauda, har ya kasance zuciyarsa ta riƙe ta zanto kamar bakin gawayi, baki irin da ita. To a wannan lokacin duk wa'azin da za a yi wa mutum bayan shi, duk faɗakarwar da za a yi wa mutum bayan shi. Da haka duk lokacin da ka ji an ambaci waɗansu daga cikin laifukan ka, kamata ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka adalci, ko da baka tuba gaba ɗaya ba ka rage waɗansu, domin gurgurdai da kake ragewa, gurgurdai da kake kusa da wannan duhu din na zuciya, haske na mai gurbin wannan duhu. Amma gurgurdai da kake karawa, gurgurdan yadda kake ƙara duhu har ya kai matuƙa ta yadda wata rana ba zai iya kauce. Allah ya tsare mu. Shine fa hiya kal hijara wa shaddu qaswa. Allah tsare. Allah ya ce mai aya ta gaba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Afatatma'una an yu'minu lakum, afatatma'una shin ko mummune farin kasarai farin ka tsammani da kwadaituwa an yu'minu lakum, wai yahudu su ansa kiran ku? An yu'minu a nan gurin jama'a da an yastajibu, da haka yi ta'addi billah, ba kamar na jiya ba, lan nu'minu laka tanar Allah, dan an yi masa tadminin al-inqiyad, nan an yi masa tadminin al-istijaba ko al-iqrar. Afatatma'una an yastajibu lakum, afatatma'una an yuqirru lakum.
Yanzu kun kwadaici cewa wai yahudu su ansa kiran ku da kuke musu na cewa su zo su yi imani. Wa kad kana fariqun minhum, alhalin akwai wata tawaga a cikin su, akwai wata jama'a a cikin su, yasma'una kalam Allah, suna sauraron maganar Allah ta'ala, thumma yuharrifunahu, sannan su jirkita zancan, su musanya shi, min ba'di ma akaluhu, bayan sun riga sun fahimce shi, sun hankalci ne Allah ya ce su yi, amma ba sa son yi, sai su rikida shi su ba su wata ma'ana daban, wa hum ya'lamuna, alhali suna cikin sani. Ta yaya za ku yi tsammanin waɗanda wannan shine halin su wai su ansa kiran ku na cewa a zo a yi imani? Ai ba za su ansa kiran ku. Kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Wannan fariqin malamai sun yi tafsiri guda biyu. Waɗansu suka ce fariqun minhum yasma'una kalam Allah ay zamana Musa alaihi salam. Bayan tun da san a lokacin Annabi Musa an samu wata tawaga cikin Yahudu suna sauraron duk abin da Annabi Musa ke karantarwa na, amma sun mai harifuna min ba'da ma aka su rikida su mai da shi wani abu daban bayan sun fahimta, wa hum ya'lamun. To mutanen da kakanninsu haka suke, sai yanzu jikokinsu ne yanzu ku sare su imani da ku bayan ga bakin tarihin kakanninsu. Idan mun ɗauki fariqun minhum ɗin nan ana nufin Yahudawan da suke zamani da Annabi Musa, ko kuma a'a wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, Yahudawan da suke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai suna ji lokacin da yake karantar da Alqur'ani, kuma kafin ya faɗa sun san shi manzo ne. Tunda galibin Yahudawa waɗanda suke a sasannin duniya daban-daban da suka karanta littafin su suka ga siffar manzon Allah da bayanin garin da za a haife shi shine Makka, kuma zai hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai, baina labataini ko baina alharrataini, wato da ke tsakanin kururruban duwatsu guda biyu, akwai alharrar sharqiyya a gabacin Madina, akwai alharratul gharbiyya a yammacin Madina. Garin da manzon Allah zai hijira yana tsakanin waɗansu baƙaƙen duwatsu guda biyu, gashi kuma ana noman dabinai a garin. Da suka yi ta yawo a ƙasashen Larabawa sai so ga inda ya fi dacewa da wannan siffar wuri guda biyu ne, ko dai Madina ko Khaibar. Shi yasa sai waɗansu daga cikin Yahudawa suka sauka a Madina suna jiran manzon annabin ƙarshen zamani ya zo su imani su. Waɗansu daga cikin su suka sauka a Khaibar suna jiran annabin ƙarshen zamani ya zo su imani su. Kaga kafin ya zo sun san zai littafin su yayi bayani, ya sama'una kalam Allah, amma lokacin da manzon Allah din ya zo sai suka jirkita suka canja, sun mai harrifu lahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To mutanen da suke da irin wannan siffar ko a sa ran wata rana za su amince da ku? Dukkanin gudan Allah yana mana kidayar munanan hali na Yahudawa dan mu kiyaye su, dan kada mu yaudaru, kar mu rudu da dukkan wani daɗin baka da za su yi mana, dukkan wata halawar baka da za su ba mu, kar mu amince su. Ga dai siffar su tun ajiya, suna kashe annabawan Allah bayan kafircewa ayoyin Allah, yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi al-haqq. Ga kuma saba alqawli, fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf. Dukkan waɗannan sifofin su kafirce mu ayoyin Allah, cewa ma in ana musu wa'azi sun ce mu zukatan mu a rufe suke, ba ma jan abin da kuke faɗa. Ga cin riba, ga kaza ga kaza, ga saba alƙawali, inda zaka alƙawali da su so dubu sai sun saba maka. Duk wannan Allah ya bayyana halayensu don saboda mu kiyayi kar mu rubu da su. Ba wai ana nufin sai waɗanda suka zamani da annabi ba, haka ɗabi'ar Yahudu suke tun lokacin Annabi Musa har zuwa Yahudun da ke Isra'ila yau, ko wanda suke zaune a Amerika yau, ko wanda suke zaune a duk inda suke zaune a duniya, haka ɗabi'ar su take. La'anannun al'umma ne, ba su da albarka a tattare da su ko da su kana zara. Haka Allah ya bayyana mana su dan kar mu ce za mu yi kowane irin kawarce da su, kar mu ce za mu yi kowace irin mu'amala da su, za su iya yaudarar mu. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhum ya'lamun. At-tahrif yana ɗaukar ma'anar at-tabdil, wato mutum ya ji abu na gaskiya amma sai ya canza shi da wani abin da ba shi ba. Kamar sallah guda biyar a yini sai mutum ya canza ta da wani abin da ba sallah ba. Zakka mutum ya canza ta da wani abin da ba wannan ba, kaga tahrif. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar ƙari ko rigi kan abin da aka ce maka. A madadin raka'a huɗu sai mutum ya ƙara zuwa biyar ko ya rage ta dawo uku. Kaga an daina cikin at-tahrif. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar mummunan tawili, mutum yawa sallah din wani tawili daban, kamar da waɗansu daga cikin alqur'aniyun irin yan kalaka da muka gani a Kano, tun suna sallah suka daina. Dan suna cikin sallah to sai suka yi saɓani a tsakanin su. Dan idan an yi sallah ana ruku'i, kuma in an yi ruku'i ana dagowa, suka ce wani ya ce to mu mun ga inda aka ce warka'u ruku'i ma arraki'ina, amma mu ga inda aka ce warfa'u in kai ruku'i kuma ka dago. Da haka so idan suka yi ruku'i ba sa dagowa sai su zarce. To ana nan ana nan sai waɗansu su zo, da waɗansu suka zo suka ce ai ita sallar ma gaba ɗaya tsayuwa ce ba komai ba ne ba, kuma ba a karanta komai a ciki. Dan suka ce allazi yaraka hina taqumu, eh Allah da yake ganin ka lokacin da kake tsaye. To shikenan da lokacin sallah ya sai mutum yayi tsaye. Can waɗansu ƴan mintuna sai ya tafi sa ya gama sallah. To kaga wannan mummunan tawili ne.
Mummunan tawili kenan da suke wa alqur'ani mai girma, duk su rikita ayoyinsa. Kuma yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun an hali suna ciki. Wa idza laqul ladina amanu, su yahudu idan sun gama da wanda suka yi imani, qalu sun ce amanna, an ma mun yi imani, ba annaba kuka yarda da su ba, kuma mun yarda da su. Wa idza kala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su ya haɗu da sashi, qalu sai ya ce da danginsa, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu ku rinka biyan mummune labarin abin da Allah ya muku fatahi, budin da Allah ya baku, abin da ya saukar a cikin littafin ku na gaskiyar annabin su cewa za a turo shi zai zo. Me yasa in kun gamu da su sai ku riƙa ba su wannan labarin da cikin littafin ku har su samu su kafa muku hujja da shi? Ai bai kamata ku faɗa musu, kawai ku koye ku yi kamar littafin ku bai yi bayanin komai ba. Tunda dai kun ta abin a zahiri, bai kamata ba kuma ku ce littafin kuma ya ba da shaida da zuwansa. Da haka idan kun haɗu da su ku daina cewa amin. Dan waɗansu daga cikin su ne masu adalci, in sun haɗu da mummuna inda ba kowa sai su sai ce gaskiya abin da kuke kai dan littafin mu yayi bayani, annabin ku dai zo littafin mu yayi bayanin zuwansa. To amma idan sun koma da yan wasu, yan wasu su rinka musu faɗa, sai dangin su ko abokan su rinka musu faɗa. Atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, ko rinka ba gaskata su ko ku rinka ba su labarin abin da Allah ya muku fatahi ya saukar a cikin littafin ku dan su samu abin da za su kafa muku hujja da shi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Ai kamata ku koyi, kar ku yadda ku musu. Awala ya'lamuna, sai Allah ya ce shin ba su sani ba, anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yulun, Allah ya san abin da suka koye kuma ya san abin da suka bayyana. Ma'ana in sun je can sun sirranta Allah ya sani, in ma sun zo sun bayyana kuma Allah ya sani. Abin da suka bayyana in ya zanto kishiyar abin da suka sirranta Allah zai fallasa su, dan wannan fallasa su. Dan sun tattauna ba su ɗauka wahayi zai sauka ya bayyana manzon Allah wannan. Shine awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Tallatin.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Wa minhum, daga cikin Yahudawa akwai ummiyuna, gama garin mutane waɗanda suke ba masu karatu ba. La ya'lamuna alkitaba, ba abin da suka sani na littafi illa amaniya, sai tatsuniyoyi, ƙarerayi. Amani jam'i ne na umniya. Waɗansu malamai sun fassara umniya da cewa ƙarya ke, ba abin da suka sani sai ƙarerayi. Waɗansu kuma malamai sun fassara umniya da cewa alqira'a. La ya'lamuna alkitaba illa alqira'a, ba su san komai ba na littafin sai dai su karanta nassin, amma in ka ce su fassara maka mai ma'anar ta kunsa ba sa iya fassara. Sauran gama garin mutane wanda za su karanta nassi amma ba su san me yake ɗauke da shi ba. Ya zanto kal'isi fil bayda'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmudu. Tamfar raƙumi yana ɗauke da salka ta ruwa a cikin sahara, ga kishirwa za ta kace shi amma baya da dabaran da zai sauke ballantana ya sha. Wato haka in ka ce karanta za su karanta, me ya fassarar abin da littafin ya kunsa ba su sani ba. Ashe wannan in ya zanto aibatawa ga yahudu, min babu aula ya zanto aibatawa ga dukkan musulmin da zai karanta Qur'ani amma bai san ma'anarsa. Kuma la ya'lamu al-kitaba illa amaniya. Al-amani ita ce al-qira'a. Tamanna kitab Allah awwala laylatin wa akhirahu laqa Imam al-maqadiri. An gane ko? Wato al-umniya sai zanto al-kitab al-qira'a, wato la ya'lamu al-kitaba illa al-qira'a faqat, amma la ya'rifuna al-ma'na. Sannan al-umniya yana zuwa da ma'anan gurin zuci, wato ba abin da suka sani game da littafi illa amani, sai dai gurace gurace na zuci cewa la yadkhul aljannata illa man kana hudan nasa. Wannan ka ai gurin zuci ne, Allah ma ce tilka amani yuhum. Wannan abin da suka gorata a zukata kenan, suke fatan haka ta faru, amma kawai da kai fatan abu sai faru. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab, man ya'mal su'an yujza bih wa la yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. To a nan gurin da sai zanto istisna ne munqati. Abin da ake nufi da istisna munqati wanda yake al-mustasna minhu, al-mustasna laysa min jinsi mustasna minhu kenan. Domin al-amani laysa min jinsi al-kitab, al-kitabu shay wal amani shay'un akhar. Sai zanto illa a nan bi ma'ana lakin. Wa minhum ummiyuna, lalle a cikin su akwai gama garin mutane, ko kace akwai jahilai, la ya'lamuna al-kitaba, ba su san komai ba na littafin da aka saukar musu.
Illa amani sai ce lakin amani, ai lakin yatamannawna amaniya. Kawai suna gorace gorace ne za su shiga aljanna haka kawai a furi ba tare da sun yi imani ko aiki. Wa inhum illa yadhunnun, kuma da yawan su ba abin da suke ciki sai zato, amma ba su tabbas. Domin dukkan mutumin da ya rayu akan tatsuniya ko akan abin da ba wahayi ba, to ai kaga ba akan tabbas yake ba, akan zato yake. Domin wahayi shine abin da yake tabbas. Don abin da za a ce maka yin an yi akwai lada, to ka tambata wahayi ne, ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, aya ta alqur'ani, hadisin manzon Allah, to wannan ya zama tabbas sai ka aikata. A'a, tsammani ake yi, zato ne ake kenan, ya zama to inhum illa yadhunnun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kamar mutum zato yake kyakkyawan aiki yake, amma a hakikanin gaskiya ba wata aya da take gaskata shi, ba wani hadisi da ke gaskata shi. Yau zato kuma shikenan sai a baka abu da zatanka? Ba za a baka abu dan zato ba, sai in nafsi ne ya tabbatar maka. Fawailul ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan daga baya su zo su ce wannan daga wurin Allah ne. Su ne suka kurka wani hukunci sai suka jingina ma Allah. Wannan duk ana magana akan Yahudu waɗanda suka rinka yin ƙari cikin abin da annabawan suka zo da shi, ko su rage cikin abin da annabawan su zo da shi. Wato ba su kare ta attaura gaba ɗaya ba, amma sun sassarta waɗansu hukunce hukunce da suke kunshe da son zuciya. Kamar yadda Kirista ba su kare ta Linjila gaba ɗaya ba da Annabi Isa ya zo da ita, amma sun suka ta da waɗansu soye-soyen zuka ta yadda sai su tashi bai ɗaya a matsayin maganar Allah ce. Akwai sashin da yake maganar Allah ne tabbas wanda ba su samu damar rikida shi ba, akwai sashi da bangarori daban-daban wanda yake maganganun su ne suka sassa a ciki. Inda sun ware su daban za a gane wannan maganar su ce wannan son zuciya ne, amma da suka cakuɗa da juna duk sai su gabatarwa mutane a matsayin littafin Allah ya ce kaza, littafin mai tsarki ya ce kaza. Shine yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi, suna rubuta littafi da hannayensu sannan kuma daga baya su zo su ce hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su samu dan farashi kankane na gidan duniya a sanadiyarsa. Sai Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata akan su dangane da abin da hannayensu suka rubuta na san zuciya, kuma suka sa masa suna wahayi daga wajen Allah, ko doka daga wajen Allah, ko haramci ko halacci daga wajen Allah, bayan ko san zuciyarsu ne suka faɗa. Wa wailul lahum mimma yaktubun, azaba ta tabbata a gare su dangane da abin da suke aikatawa na miyagun ayyuka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Wani adadin Yahudawa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ambata masa cewa ga mutum biyu an kama su da laifin zina, mace da miji, mace da namiji. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da su ma tajiduna fit tawrat, menene abin da ke cikin littafin ku na at-taura idan an kama mazinata kuma waɗanda suke magidanta? Fa qalu, sai suka ce nafdahuhum wa yujladuna, abin da za a yi musu kawai a yi musu tonan silili sai kuma a yi musu bulala. Tonan silili shine a ɗora mutum akan bakar jaka, a goga masa gawayi a fuska, a yi yawo da shi a kasuwa a gan shi, sai a jefe shi shike. Suka ce wannan shine kawai abin da ke cikin littafin. Duk magidanci ko mace ta taɓa yin aure in suka yi zina haka ne. Fa qala Abdullahi bin Sallam, ta Abdullahi bin Sallam wanda da bai Yahudi ne musulunta, ya ce da su kazabtum, ƙarya kuke yi, inna fiha ar-rajul, abin da ke cikin at-taura da Annabi Musa zo da shi shine a jefe in dai mutum magidanci ne ya taɓa yin zina. Fa atu bit tawrati, ku kawo at-taura, fa nasaruha, fa atau bi tawrati, sai suka kawo at-taura, fa nasaruha, suka buɗe ana karantawa. Fa wada'a ahaduhum yadahu ala ayati ar-rajul, an zo daidai ayar da suke magana jefe sai wani ya dora dan yatsansa akai, wai a karanta nan kuma a tsallake a karanta nan. Fa qala lahu Abdullah, Abdullah ya ce da shi irfa yadaka, ɗauki hannunka. Fa rafa yadahu, da ya ɗauki hannunsa, fa iza fiha ayatul rajul, sai ga ayar jefewa a ciki. Fa qalu sadaqa ya Muhammad, sadaqa ya Muhammad, fiha ayatul rajul. Suka ce abin da Abdullah ya faɗa gaskiya ne, a cikin ta akwai aya ta shawa a jefe. Sai manzon Allah ya umarni a kama su a jefe su wannan mutanen. To kaga a nan gurin wato wani abu ne daga cikin canja littafin da suke yi. To ire-iren wannan yana da yawa a tarihi, kamar lokacin da aka haramta musu wato ainihin abin da ya shafi a kitsan raƙumi da sauransu, aka haramta musu cinsa, sai suka riƙa tara shi, dan suka tara shi sai su sayar, idan suka sayar kuma sai su ci kuɗin, sai ai ci ne mu mu ci ko mu yi kaki da shi, shine aka haramta. Kaga ɗin nan wurin duk ƙoƙarin kaucewa abin da suka ce kuma duk a cikin littafin su akwai wannan, duk ƙarya da suka yi su sa littafin su. Shi sa sai Allah ya saukar da la'anta kansu. Fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. A nan gurin an yi magana da yaktubuna alkitaba bi aydihim, ta iya wa wani yawa Allah ƙarya ba tare da ya rubuta ba, duk dai ƙarya sunan ta ƙarya, sawa'un ka rubuta ko baka rubuta ba. Wanda aka rubuta ta fi muni dan saboda za ta zo Har bayan mutuwar mutum abin nan kuma ana ta karantawa ga cewa Allah ƙarya kuma an ɗauka gaskiya ya faɗa. Amma in ba haka ba, dukkan wanda ya ba da fatawa kan son zuciya, dukkan wanda ya faɗi wani hukunci na Allah kan son zuciya, dukkan mutumin da ya kauce wa tsarin manzon Allah kan son zuciya, ya shiga faɗin wannan aya. An gane ko? Lalle ne duk abin da zaka faɗa wa mutane ya zanto aya ce ta Alqur'ani ko hadisin manzon Allah, kuma ka yi ƙoƙarin fassarar ka kar ta saba, kar ta ci karo da fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zance na gaskiya. Amma dukkan mutumin da zai faɗi wani abu kawai ya ce a zo a yi ba tare da ya faɗa mutane ga dalilin cikin Qur'ani ba, ko ya kawo aya ba tare da ya mata fassara a gwari gwari yadda za a gane ba, cikin rubutu sai ya ga aya sai ya shiru. Ko kun ji larabcin amma ba ku ji fassaran ba, ko ba ku ji cewa waye da bayan wannan fassaran cikin sahabbai ko tabi'ai ba. To wannan yana daga cikin abin da ke kawo mutane ruɗin ƙwaƙwalwa su kasa fahimta addini. Akwai malaman da suke damfarar mutane akan wannan irin. Sai mutum ya rikita abu, ya dawo aya ya fassara waɗansu, waɗansu ya fassara ba, sai ya shiru ko ba tare da ya bayani ba. To kaga ba za a gane ba. To duk wannan yana daga cikin ha'intar al'umma. Ilimi amana ce. Dukkan mutumin da Allah ya sanar da ilimin littafi wajibi ne yawa mutane gaskiyar abin da yake shine gaskiya, ko da mutane ba sa so, ko da ransu zai ɓaci. Dama wa ya ce maka in ka faɗa ransu ba zai ɓaci ba? Inda haka ne da ba kashe annaba ba, inda haka ne da ba jefe su ba, da ba yi musu kage ba. Ashaddu an-nas bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsalu. Ba annabi face sai da aka yi masa barazana da kisa, ko aka kashe, ko aka ci mutuncinsa, ko aka yi masa ba daidai ba, ko aka jefe shi. La in lam tantahi ya Nuhu la takunanna min al-marjumin. Qala rabbi inna qaumi kadhabun. La in lam tantahi ya Lut la takunanna min al-mukhrajin. Haka da ake ce musu, ko ka daina ko mu kore ka da gari, ko ka daina ko mu jefe ka. La in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Wannan Annabi Ibrahim mahaifinsa abin da ya faɗa masa kenan. To kuma kai sai ka faɗi gaskiya sai ya ƙyale ka, ba zage ka ba ce muku komai ba. In dai kaga cewa ba a yi maka kage ba, ba a zage ka ba, ba a ce maka komai ba, to ba gaskiya kake faɗa. Kana faɗa mutane abin da ransu yake so. To wannan sai a shiru, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai ce a kore ka da gari, ba wanda zai ce kai ba ne, ba wanda zai ce kaza ne. Sai an zage ka, sai an faɗa ba daidai ba, sai an ce maka kaza ne, sai an ce maka kaza ne, ko a ce kai ba ka da asali, ga wani mai asali, ga kaza, ga wani ba ƙwarai ce, ga duk da ko me za a faɗa mutu. To amma kai sai ka yi haƙuri tsakaninka da Allah, ka san gaskiya kake faɗa. Allah gane da mu. Allah sai.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wa qalu, yana daga cikin abin da Yahudawa suka rinka faɗa da Allah ya sa musu suna amani, suka ce lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda, babu yadda za a yi wuta ta shafe mu sai waɗansu kwanaki ababen kidayawa. Waɗansu daga cikin suka ce kwana 7 kawai za su yi a wuta, daga ƙarshe a cire su a kai su aljanna. Waɗansu kuma daga cikin su suka ce a kwana 40 ne, adadin kwanakin da Annabi Musa ya yi baya nan, wanda kakanninsu suka bauta dan mariki wanda Samiri ya yi. Waɗansu daga cikin su suka rage ko su kara, ayyaman ma'aduda, kwanaki dai ababen kidayawa. Wai shine kawai abin da za su yi. Kaga wannan buri ne na zuci. Ta Allah ce kul sai da su attakattum inda Allah ahadan, shin kun riƙe alƙawari tsakaninku da Allah bisa ga hakan? Falan yukhlifa Allah ahada, bal lan tana ce Allah ba ya saba alƙawarinsa. Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun, bari dai kawai kuna faɗawa Allah madaukakin sarki ne yana abin da ba ku da ilimi a kansa. Ku ne kuka kirkiri haka cewa kwana 7 za ku ko 40 a cikin wuta, amma ba ku da wani nassi, ba ku da wani wahayi da aka saukarwa wani annabi wanda ya ba da wannan bayani. Ya zama son zuciya kenan. Da haka Allah ce am ɗin nan bi ma'ana bal taquluna ala Allah ma la ta'lamun, kadai dai kuna faɗin abin da ba ku da ilimi ne game da Ubangijinku. Allah ce ba haka ba ne ba. Da aure ku cewa kwanaki kididdigaggu ne kawai za ku yi a wuta, ba haka ba ne ba. Dawwama ce za ku. Domin a can gurin lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, kaga nafayi ne tare da istisnai. Bala shi ma nafayi ne, wato nafayi kuma isbatu ne. Su sun ce lan tamassana naru, sai kuma Allah ce bala, ba haka ba ne ba.
Sai zanto ma'anar zancen shine ne za ta shafe ku. Ƙarshen sakamako kenan, wuta kan za ta shafe ku. Man kasaba sayyi'atan, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu, mugunyar aikin sa ya kewaye shi ta ko ina, wato shirka yayi, kafirci yayi, fa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. Walladina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuwa suka yi aiki na gari, ulaika ashabul janna, irin waɗannan su ne ‘yan aljanna, hum fiha khalidun, su ma suna masu dawwama a cikin ta. A cikin aljanna an yi maganar dawwama, haka a labarin wuta an yi maganar dawwama. To a labarin wuta duk lokacin da aka yi maganar dawwama yana ɗaukar ma'ana guda biyu ne, ko dai ɗauki ma'anar dawwama ta dindindin babu fita, shine dukkan mutumin da ya mutu da kafirci bai mutu da imani ba, duk mutumin da ya mutu kan shirka, duk mutumin da ya mutu kan nifaq, abin da muka kira annifaqul akbar ko annifaqul i'tiqadi a darasin baya, to wannan idan shiga wata babu fita a cikin. Amma idan mutum kaba'ira yayi, laifi ne cikin laifukan da ba kafirci ba, mashayi ne ko mazinaci ne ko dukkan wani laifi da bai kai kafirci ba, ko da an ambaci shiga cikin wuta to ba zai dawoma a ciki ba. Dan akwai hadisai ingantattu cikin Bukhari da cikin Muslim da sauran littattafan sunna wanda suke nuna mutum ba zai dawoma a cikin wuta ba matuƙar a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani. To amma cewa mutum ba zai dawoma ba, ba cikin nuna ba zai shiga ba, zai iya shiga a masa azaba gwargwadon laifinsa da ƙarshe a cire shi a kai shi aljanna. Sai dai kuma waye zai fatan wannan wucin gadi din, zaman wucin gadi ta ba, tunda dai wutar duniya ɗin nan da muke ji da gani da zafinta, manzo Allah ce kashi 1 ne cikin 70 na wutar lahira, kashi 1 cikin 70 na wutar lahira. To kaga wa zai iya juriya wannan ta duniya? Waye yake da ƙarfin da zai iya, ƙarfin halin da za a ɗora garwashin wuta a hannunsa a ce har sai ya huce? Ba zai iya ba. To ballantana wutar lahira kuma. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Sallatin.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Ubangiji ta ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila, sana musu lokacin da muka riƙe alƙawarin bani Isra'ilawa, muka ce da su la ta'buduna illa Allah, ku yadda ba za ku bautata wa kowa ba sai Allah. Alƙawari na farko kenan, bautar Allah shi kadai ba tare da an haɗa shi da wani ba, dan wannan shine mafi girman haƙƙi da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa dan adam. Wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye guda biyu ku kyautata musu, ku yi musu ihsani, ku kare kimar su da martabar su, kar ku ci mutuncin su. Wa zil qurba, sannan abu na uku ku kyautata wa dangi makusantan ku, gwargwadon kusancin dangantaka, gwargwadon yadda mutum ke da haƙƙi a kanka. Don haka haƙƙin iyaye shine mafi girma, don sun fi kowa dangantaka da kai. Sannan gurin sai yayye ko kanne wanda uba ya haɗa ku ko da uwa ba ta haɗa ba, sannan kuma sai waɗanda ga uwa ga uba a haɗe, sannan sai waɗanda uwa ɗaya, sannan sai dangin wajen uba da dangin wajen uwa, kowa gwargwadon kusancinsa, gwargwadon ihsani da ake son kai masa. Wal yatama, ha kuma ku kyautata wa maraya. Marayu shine dukkan mutumin da ya mutu mahaifinsa ya mutu kafin ya kai ga wato ainihin balaga. Wal masakin, da mabukata su ne talakawa. Wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana, ku daina faɗin bakar magana, ku daina yin habaici, ku daina zagi, ku daina arashi. Wa aqimu salata wa atu zakata, kuma ku tsayar da sallah ku bayar da zakka. Wannan dai yana daga cikin alkawarin da Allah ya da dangin Yahudawa gaba ɗayan su, ko dangin gidan Yaqub wanda Yahudawa ke dangantuwa zuwa gare shi. Har Yahudawan da suke kashe mutane a Palestine ba ma su kashe ba, cewa aka yi qulu lin nasi husna, ku faɗa mutane kyakkyawan faɗa, kyakkyawan magana, da daɗin zance, a ji kyakkyawan mu'amala ta tare da ku. Alkawarin da Allah ya da su, ga tsayar da sallah, ga bayar da zakka, sun mata wallaitu, sannan kawai sai kuka juya baya.
Illa qalilan minkum, sai ɗan kaɗan daga cikin ku ne suka tsare wannan alƙawalin, amma sauran duk sun juya baya. Wa antum mu'ridun, kuna masu kawar da kai ga umarnin Allah. Wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawalin ku, muka ce da ku la tasfikuna dima, haramun ne bai Yahudi ya kashe bai Yahudi dan uwansa, kar ku zubar da jinin junan ku. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, haramun ne bai Yahude ya kori bai Yahude dan uwansa ya fitar da shi daga gidansa. Da haka kada ku fitar da junanku daga cikin gidajensu, shine la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Thumma aqrartum, sannan kuka tabbatar da hakan cewa kun riƙe wannan alƙawari ba za ku saba ba. Wa antum tashhaduna, ku masu shaida ne kan cewa mun yi wannan alƙawarin da ku. To amma sun wannan alƙawarin kun riƙe din kamar yadda kuka ba da shaida ko ba ku riƙe ba? Shine aya ta gaba za ta bayani. Thumma antum.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Thumma antum haula'i, sai ga ku waɗannan Yahudawa da ake magana da ku wanda Qur'ani ya sauka lokacin kuna nan, taqtuluna anfusakum, sai gashi kuna kashe kawunan ku. Allah ya ce la tasfikuna dima'akum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarikum, kuna fitar da wani sashi daga cikin ku daga cikin gidajensu ku kore su. Bayan ko Allah ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna taimakon abokin adawa alaihim akan ƴan uwanku ya yaƙi danginku bil ismi ta hanyar sabo wal udwani da ta'addanci. Wa in ya'tukum usara, amma idan ƴan uwan naku sun zo muku a matsayin fursunonin yaƙi da aka kama, tufaduhum, sai gashi kuna ƙoƙarin ku fanso su da dukiyoyinku. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali kore su da kuka yi daga gida haramun ne, ko kore su amma da suka zama fursunonin yaƙi kuma kuka fanso su. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi, shin yanzu kun yi imani da wani ɓangare na littafi ne da ya ce ku fanso dangin ku idan an kama su? Wa yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama kuwa, yuradduna al azab, za a mai da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa ma Allahu bi ghafilin amma wa inna alaykum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Masu irin wannan ɗabi'a su ne wanda suka musanya rayuwar duniya a madadin lahira. Su suna son duniya sama da lahirar su. Fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassauta musu azaba ba ranar tashin kiyama, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su. To wannan za ka fahimci wannan in ka gane menene abin da ya faru a farkon musulunci. Lokacin da manzon Allah ya zo Madina bayan ya hijira, ya tarar da kabilun Larabawa guda biyu wanda ba sa ga maciji da juna, gaba suke yaki sama da shekara 40, waɗansu ma suka ce sama da shekara 100, kabilar Aus da kabilar Khazraj. To Yahudawan da suke Madina kuma dangin gidan Yahudawa guda uku ne, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Qurayza. Kowanne kamar family ne masu zaman kansu, ko kabila ce mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. To ga ka'ida ta zaman Larabawa a lokacin jahiliya kafin bayanan musulunci, zama ne da yawan faɗace-faɗace da yawan rikici tsakanin wannan kabila zuwa wancan kabila. Don haka dukkan wata ƙaramar kabila da ta san ba ta da ƙarfin tarewa kanta faɗa, yadda za ta yi shine sai ta samu wata babbar kabila ta yi ƙawance da ita. Sai a rubuta takardar yarjejeniya, abin da suke kira da suna alhilf bilha.
Mutumin da ya kulla wannan yarjejeniya sai a ce masa halif bil ha, idan suna da yawa sai a ce hulafa ba tare da sa ba, wato waɗanda suka kulla kawance da wata kabila dan a ba su kariya. Haka idan mutum ya zo bako baya da dangi a gari, neman kuɗi ya kawo shi, tirani ya kawo shi, to dan kar a ci zalinsa ko a ci mutuncinsa sai ya duba wani family da yake ganin suna da ƙarfi sai ya kulla irin wannan kawancin da shi, to ya zama daidai ɗan wannan family. Idan ya tsokano faɗa sai su taimaka musu, kuma in sun tsokano faɗa da shi za a tafi a kan. In shi ya kisan kai a wani wuri an ce a ba da diya, aka ce a hara da kuɗi kuɗi, shi ma dole ya sa kuɗin sa. In shi ne ya kisan kai za a ba da diya, kuma su ne za su biya masa, za a tattara a to ga ka'idan zama na jahiliya kenan, saboda zama ne mai ƙarfi ne kawai yake da hujjar zama, wanda ba da ƙarfi ba da hujjar zama. To su Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Qurayza, tunda dukkan su baki ne, ba asalin ƴan Madina ba ne, da haka sai ya kasance zaman su a garin na buƙatar su samu wata babbar kabila su yi kawance da. To da Banu Qainuqa da Banu Nadir cikin Yahudawa sai suka kulla kawance da kabila ta Khazraj, suka kulla hilf tsakaninsu ta yadda in wani faɗa ya tashi da wannan kabila za su tare mata. Banu Nadir, Banu Qurayza kuma suka kulla kawance da kabilar Aus, ta yadda in wani faɗa ya tashi za su tare wa kabilar Aus, ita ma kabilar Aus za ta tare musu. To kar ku manta fa da Aus da Khazraj su ko akwai faɗa tsakanin su. Wannan na nuna duk lokacin da yaƙi ya tashi tsakanin Aus da Khazraj, kabilan Khazraj idan za ta fito, za ta fito da wani adadi na Yahudawan Banu Qainuqa da Yahudawan Banu Nadir. Lokacin da kuma kabilar Aus za ta fito, za ta fito da kabilar Banu Qurayza. A nan gurin sai ba Yahudan Banu Qurayza ya yaƙi yan uwansa Yahudawa na cikin Banu Qainuqa da Banu Nadir da suke sahun Al-Khazraj. Ina fata an fahimta. Gashi kuma Allah madaukakin sarki ya ce da su la tasfukuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Amma ya zai kabilar da ya kawance da ita ya fitar ne. Kuma bibita wannan kawancan akan nassin da ke cikin littafin na asara. Wannan ta sa duk waɗanda suka ci galaba, in mutanen Aus suka ci galaba tare da Khazraj tare da su, a tare da Qurayza tare da su, sai su zo su Qurayza ɗin nan rushe gidajen ƴan uwansu da ke cikin Qainuqa ko Banu Nadir don suna koyar abin da Aus faɗa. In waɗancan ne suka ci galaba kuma haka ba su. Sun san cewa wannan haramun ne. To amma idan kurar yaƙi ta lafa, kowa ya koma garin su, sai su Aus su kabilar wato Quraiza da su suka je suka kashe su ɗan uwansu a can gurin, har aka samo ɗan uwansu a matsayin fursunoni yaƙi tare da su, ko kuma su fara kuɗi su fanke su don su koma. Kuma waɗancan idan haka ta faru haka za su yi wa waɗannan. Kuma idan yi su ta kuma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum, kuna kashe junanku a sanadiyyar shiga tsawance, su waɗannan tare da ƙawayensu, waɗannan ma tare da ƙawayensu. An gane ko? Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim, kuna taimakon waɗansu a cikin unguwanku bil ismi wal udwan. Amma wa in yatukum usara, idan sun zo muku a matsayin sun yake tufaduhum, kuma sai ku fara kuɗi ku fanke. Kaga zama kuka da wani. Sai Allah ce afatu min ba'd al-kitabi wa takfuruna ba, yanzu kun yi imani da wani sashi mun tafi ku kafirce wani kashi. Fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adab wallahu ghafilun amma ta'malun ko amma ya'malun ko ta. A nan gurin abin da wannan ke nuna mana darasin da za mu ɗauka, lokacin da Allah ya saukar da hukunce hukunce a kanmu, wajibi ne aiki da su gaba ɗayan su. Amma idan muka ɗauki wanda ya yi mana daɗi muka aiki da shi, wanda bai mana daɗi ba muka bar shi, akwai tsoron wannan aya ta gaskata a kanmu. A fatu'minuna bi ba'di kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ka duba hukunci ɗaya ne suka bari, amma Allah ya saukar musu wannan hukunce hukunce wani muka bari ba mu aiki da su. Yanzu da an ce za a yi maganar shari'a musulunci ko dokar Allah a ban kasa, ba ya shirka ba ne, kar ma wanda zai yi kuma cewa sun hana a yi shari'a. Duk wanda ya hana a yi shari'a musulmi ne. Wani lokacin ma malami, waɗansu daga cikin malamai, waɗansu daga cikin shugabanni musulmai masu rawani a kansu da mulki sun za su ba su shari'a Allah. Su ne za su ga za ta kuntuka musu, za ta hana su sakewa, za ta hana su fitar. Amma za su yi sallah, za su yi azumi, za su yi zakka, za su yi aikin. Amma dukkan dokokin da ya shafi abin da Allah ya tsara dan a samu ragowar aikata miyagun laifuka, suna ganin wannan sun yi tsanani, ba haka sai su su gefe guda, har ma su yi adawa da duk wanda yake zai a wannan. To yanzu ba ya zama to kafircewa wannan sashi ba, imani da wancan sashin ba, a fato ne babu kitab da takfuruna ba famar za mu yi fa zalika minkum illa fi fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adab. Babba abin da ake so a matsayin ka na musulmi, a ji kana maraba da lalai da shari'ar musulunci, ko da baka samu damar aiwatar da ita 100% ba.
Ba wanda muke neman cewa ya zo ya aiwatar da shari'a a wajen inda Najeriya take ciki 100% in muka ce ya wannan ba mu masa adalci ba. Domin tsari na federation ba zai bayar da damar aiwatar da shari'a 100% ba. Saboda tsari na federation na nuna cewa akwai abin da suke mallakar gwamnatin jiha ne, akwai abin da suke mallakar gwamnatin tarayya ne, akwai abin da majalisar dokoki ta jiha ce za ta iya yin dokoki a ciki, amma akwai abin da ko da majalisar dokoki ta jiha ta yi dokoki, in majalisar dokoki ta tarayya ta yi dokoki, to za su superseding state. Ba haka babu yadda za a yi natin shi ne dokoki. Sannan ga soja ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, ɗan sanda ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, immigration da custom da alƙalai da menene duk ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke. To a nan gurin gwamnan jiha yaya zai iya sarrafa dukkan ɗan sandan da aka kawo musu? Kila gwamnan jiha yana son ya aiki da shari'ar musulunci, an kawo musu kwamishina ba musulmi ba, adadin ɗan sanda da za a kawo dukkan mutum 175 sun zama kirista, to ya kaga akwai aiki nan. To wannan shine idan muka samu kanmu cikin wani yanayi, constitution ya baka abu da hannun dama, ya ƙwace da hannun hagu, domin ya baka dama ka iya shar'anta dokar musulunci a jihar. To amma kuma ga wani ɓangarori a cikin constitution dokokin gwamnatin tarayya dole su za su shafi da state, ko kuma ga waɗansu manya-manyan ma'aikatu ko kuma jami'an tsaro ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, gwamnan jiha ba ya da iko cikakke a kansu. Na ce ba ya da iko cikakke, kila wani ce a constitutional zai iya ba da umarni ga commissioner of police, haka ne, amma sai ya ba sai ya ba da ba da dai commissioner of police umarni daga sama shugaban kasa ya bai wa commissioner of police ko umarni, shi commissioner of police ba zai shugaban kasa zai shafi gwamnan jiha ba, dukkan su duk ba. To amma wannan shi ke nuna cewa mu watsar da shari'a gaba ɗaya. Wannan zance ne na adalci wanda in za mu yi wa kama adalci dole mu faɗe shi, amma ba shi ke nuna mu watsar da shari'a gaba ɗaya ba. Abin da yake ya zama wajibi akan kowane ɗayan mai sani shi ne, idan ya zanto cewa zan iya aiwatar da dokar Allah a lokacin gwamnan ɗin na zama cewa ne a jihar da na zama gwamna, zan iya aiwatar da kashi 30 cikin 100 cikin dokar Allah, 70 ba zan iya ba. Waɗansu ɓangarori na constitution da waɗansu tsarin dokokin gwamnatin tarayya sun mun kabe kabe. To abin da Allah ke nema ma da shi ne 30 ɗin. Idan na yin 30 dan na kasa yin wancan 70, na zo na 20, a ranar tashin kiyama ana bi na bashin 10 da bai ba. Idan na 25 ban cika sun zama 30 ba, ranar tashin kiyama ana bi na 5 ɗin da bai ba. Ba zan kafa hujja da wancan 70 ba. Wannan 70 ɗin da na kasa yi, Allah ya sani suna cikin ƙarƙashin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. 30 ɗin da zan iya yi to tana ƙarƙashin fattakullaha mattaqu. To sai in kafa hujja da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha dai in guje wa fattakullaha mastata'tum afatu'minuna bi ba'd al-kitabi. Ina fatan kun fahimta. Dan haka dukkan shugabannin da ke jihohi, ba wai sai jihar Borno ba, dukkan jihohi abin da ya zama wajibi gare su su kalla me za su iya yi. Yan majalisar dokoki me za ku iya sunanta wani dokokin Allah? Gwamnan jiha sai a nan majalisar gwamnan me za ku iya yi na dokar Allah a jihar ka? Kashi 70 za ku iya yi, a 30 za ku iya yi, 10 za ku iya yi, 15 za ku iya yi, 50 za ku iya yi. Don wata jihar ta samar da wata. Challenges ɗin da ke wata jihar bai kai wata jihar ba. Kalubalen da ke wata jihar bai kai wata jihar ba. Ba yadda za a yi ka kwatanta gwamnan da aka bai jihar Borno da wanda aka bai jihar Plateau. Ina fata an fahimta. Wanda yake cikin jihar Plateau yana da rikici da yawa sama da na Borno. Wanda yake Kaduna yana da rikici sama da na Zamfara. Wanda yake da sai mu kwatanta wannan. Kowa akwai gwargwadon yadda in ya ji tsoron Allah tsakanin shi da Allah, in malamai sun faɗa musu gaskiya ba su haɗice shi ba, in masu mulki sun goyi bayan ka ba su haɗice shi ba, ya san zai iya yin 10, zai iya yin 15, zai iya yin 30 ko 40. To abin nan da zai iya yi, wallahi tallahi in bai yi ba sai Allah ya tambaye shi ran tashin kiyama. Abincin da ba zai iya yi ba saboda doka ba za ta iya ba shi dama ba, Allah madaukakin sarki ba zai kama shi ba. La yukallifu Allahu nafsan. Hujjar mu akan wannan, manzon Allah aka turo da tauhidi, ba abin da manzon Allah ke faɗa da shi a duniya sai bautar gumaka. Tunda aka saukar masa da wahayi, abin da ake gargaɗin sa kauce wa gumaka, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza, ka kaurace wa gumaka. Shekara 13 da saukar wannan ayar, manzon Allah yana sallah a ɗakin Ka'aba, ga gumaka 360 a cikin ɗakin Ka'aba. Ba yadda ya iya da su, bai tura su ba. Lokacin baya da ikon yi. Adadin kwanan shekaru shine adadin gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya zo ya sallah ya tawafi ya fita ga gumakan, bai sai ce musu kallo ba, dan bai isa ba a lokacin, ba zai iya yi ba. Allah ma bai rubuta masa ba. Sahabbai ma da suka ce ayi yaki, Allah ce alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata. Ku tsayar da sallah sai daidai tukuna, kuna wani jihadi ba za ku iya bayan an ce a fita yanzu.
Ba haka wani abin da ya faru kenan. Amma lokacin da Allah ya ba shi iko bayan ya hijira ya je Madina, ya kafa daular musulunci, ya yi ƙarfi, da ya zo fatahu Makka da azumi a bakin sa ya rinka rushe wannan gumaka. Bai bari an sha ruwa ba, yana dungurin su da sanda yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Lokacin yayi, idan mutum ya gaggauta abu kafin lokaci ba zai iya. To yanzu waye zai ce yanzu dan muna zaune a Borno, Borno ba a samu damar aiwatar da shari'a 100% ba, sai a ce sai mai hijira. Me yasa manzon Allah yake shekara 13 yana bautar Allah ɗakin Ka'aba, ga guma ka 300, masallacin ƙofar sulhu akwai gunki da masallacin juma'ar garin akwai gunki da ma'ana kuma sai kun hijira ku zo ina? Idan ku ma'ana abin da kuka yi ɗin nan kun ce zaman da manzon Allah yake shekara 13 me yayi kuskure yake, tunda shi lokacin bai hijira ba. Sahabbansa da ake kuka ce ku je Habasha, suka je suka dawo suka ce ku je ku dawo. Bai ƙarshe bai hijira bar Maka ba sai lokacin da aka ce ya fita. Sannan hijira bar da hijira bar ku je kun yi tafi, ba daga tafiyar ta sun yi zo ya yaki Makka ba, sai da yake shekara 8 a Madina kafin a zo a yi fatahu Makka. Duk a lokacin tanadi yake saboda ana son a saka ma sauran ƙauyuka bayan an gama da can an gama da can sai a shigo birnin gaba ɗaya. Awalam yarau anna na'til ardu nanqusuha min atrafiha afahum al-ghalibun. Gama da ko ina ba sai kan yi wa birnin gaba ɗaya. To irin waɗannan hikimomin ya yan uwa shi kamata mu riƙa. Ba ma zargin duk wanda ya hijira cewa ba da kyakkyawan niyya, galibi suna da kyakkyawan niyya, samari ne masu son addini. Waɗansu daga cikin sun same ni a Kano, wani na karatu a jami'a zai bari, menene wai jami'a ta gudu. Dan ne wani na karanta engineering, wani na karanta wani ne medicine, wani na karanta menene, duk suka watsar. Yara masu ƙwaƙwalwa, yara masu hankali, yara masu son Allah, amma shi ɗan ya zo ya ruɗe su, ya kimsa musu wannan mummunan tunani, ya musu mummunan wahayi, ya ba su mummunan shawara. To idan kuka tafi can wurin yanzu me za ku ci? Ku yi bara ku ci, ko ku nuna ku ci, ko ku yi. Sannan kun tafi da ƙarƙashin dagutu, idan kuka tafi can wurin kuma waye zai muku aikin dokar Allah? Idan aka tara ku gaba ɗaya yanzu aka ce da ku an yarda ku zo jihar Borno za a aiki da shari'ar musulunci, amma cikin ku masu hijiran nan ku ba mu adadin alƙalai, adadin local government na Borno, local government na Borno 56 da tsarin wasu a ce ku ba mu alƙalai tabbatattun alƙalai da suka san shari'ar musulunci, duk za mu sa su a kowace local government, za su iya kawo ko uku ba za su iya kawo. To haka ya kamata irin waɗannan samari su ji tsoron Allah. Ba a yin addini da ka, ba a yin addini son zuciya, kar su bari shaitan ya ruɗe su. Shaitan yana da jifan wanda ya ga mai himma ne da kwazo ya halakar da shi. Yahudawa suka ce wai su ba sa wasu wasi, manzo Allah ce ina ruwan barawo da gidan da ba kowa. Da haka shaitan idan kaga yana ƙoƙarin ya maka wasu wasi yana da himma kenan. Amma mutumin da yake banzan bazara to na ruwan shaitan da kai. Aka riƙa su kwa ta igiya. Lalata kake so kai yayi, ta riga ta lalace, saura da me? Sai ya mutu. To da haka duk wanda duk shaitan yana bibita sa to akwai kyakkyawan fata ta tare da shi. Sai mutum da in ya tsaya wato akwai tare cewa zai zama wani gwarzo na musulunci. To sai shi ɗan bibitin su, sai wancan ya bar medicine, wancan ya bar engineering, wancan ya bar kaza, wancan ya bar kaza, su bar jami'a wai ta gudu, su kuma su bar abinci a gidan iyayensu, wanda gidan tagutu ake kawo aikin gwamnati ma tagutu ne kowa, dukkan wai kowa ma kafiri ne, suka ɗore musu. Aka ga wannan ba ƙaramin wahayi ne ya ce dan ya mutu, mummunan wahayi ne shi. Da haka ya kamata a kiyaye. Ulaika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al-'adhabu wa la hum yunzarun.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Ubangiji ce walaqad atayna Musa al-kitaba, hakika mun baiwa Annabi Musa alaihi salam littafi, wa qaffayna min ba'dihi bi rusul, kuma muka bibici bayansa da manzanni, bayan shuɗewarsa manzanni sun biyo bayansa. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, muka baiwa annabi Isa alaihi salam dan na Maryama hujjoji da mu'jiza mu'jiza.
Wa ayyadnahu, muka karfafe shi bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki. Waɗansu malamai suka fassara ruhul qudus cewa ruhinsa da Allah madaukakin sarki ya busa masa. An gane ko? Wanda fi akhir farjaha fa nafakna fihi min ruhina. Wato wannan ruhin da Allah ya busa shine ruhul qudus. Wadanda suka fassara ruhul qudus shine mala'ika Jibril. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Shine wa qaffayna min ba'dihi bi wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Afa kullama ja'akum rasulun, sun yanzu dukkan lokacin da wani manzo ya zo muku bima la tahwa anfusukum, da abin da zukatanku ba sa so, istakbartum, kawai sai ku girman kai ku kibi. Da yahudu ake da wannan. Wato kaga a nan gurin sai Allah ya buɗe maganar zuwan da Annabi Musa tunda sun yi shi, kuma ya buɗe maganar da rantsuwa, wa laqad atayna Musa alkitaba, sannan kuma ya ce qaffayna min ba'dihi bi rusul. Bayan sa manzanni sun zo, cikin manzannin da yake sun zo ya faɗe su a jumlace, da ya zo bayani walwala sai ya zaɓi guda ɗaya wanda sun yahudu ke karfawa, shi ne annabi. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wato dan mayar da martani da yahudu da suke jafa'i da annabi Isa alaihi salam, cewa shi ma manzo ne cikin manzannin da suka zo bayan Annabi Musa. Yadda Annabi Musa yake manzo da aka zo littafi, haka annabi Isa yake manzo da aka zo littafi, gashi an ƙarfafa shi bi ruhul qudus. Dan haka afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, yanzu duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abin da littafi da abin da zukatan ku ba sa so, istakbartum, sai ku girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wani ɓangare na manzanni din ku kare ta, wa fariqan taqtulun, wani ɓangare kuma wato ku yi ƙoƙarin kashe su. Ya dace ku yi haka, shine fariqan taqtulun. Wa qalu, Yahudawa suka rinka cewa qulubuna qul, zukatan mu a rufe suke, in an yi magana ma ba ma fahimta, ba ma ji, kawai sautin muke ji amma ba ma fahimtar kalmomin mai suke ɗauke da shi na sako. Sun faɗa haka don izgili da annabi. Sai Allah ce bal la'anahum Allah bi kufri, bari dai Allah ne ya tsine musu saboda kafirci. Fa qalilan ma yu'minun, kaɗan ne daga cikin su wanda suke yin imani, dai kun su ba su.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da wani manzo na musamman ya zo musu daga wajen Allah, kitabun ne ko? Walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da littafi na musamman ya zo musu daga wajen Ubangiji. Kitab an ambace shi bin nakira litta'zim, sannan kira tana zuwa litta'zim. Wani muhimmin littafi ya zo musu min indillah, daga wajen Allah, musaddiqan lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su. Wa kanu min qablu, sun ko kasance a da, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman nasara akan waɗanda suka kafirta. Suna cewa ya Allah ka taimake mu ta hanyar turo annabin ƙarshen zamani dan mu yaƙi waɗannan mushrikan masu bautar gunki. Mu huta da su ne yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman a ba su nasara, domin al-fathu shine an-nasr, fa bainana wa baina qawmi fath. An gane ku? Falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin nan da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Menene suka sani? Siffar annabi. Yajiduna maktuban indahum fi tawrat wal injil alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Abin nan da suka sani da ya zo musu sai suka kafirce masa. Fala'natullahi alal kafirin, la'antar Allah ta tabbata akan wanda suka kafirce. Bi ita mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah, fir da abin da suka fanci kawunan su da shi ko suka sai kawunan su da shi. An yakfuru bima anzala Allah, cewa su kafirce cewa abin da Allah ya saukar, bagiyan kawai dan zalunci. Ba wai suna ganin abin ƙarya ba ne ba, a'a wanda ya zo da shi ne ba su yarda da shi ba. An yi nazalallahu min fadlihi, kawai dan Allah ya saukar da falalarsa ala man yasha'u min ibadi, kan wanda ya so cikin bayin. Wajen me da Allah zai turo annabin ƙarshen zamani sai ya turo cikin Qurayshawa, Larabawa, ba a turo cikin su ba su Yahudawa.
Shine hasada, shine kyashin, shine bakin cikin da yake damu. Da aka san kareta annabi ne dan hasada da bakin ciki, amma ba wai annabi ba ne a fahimta su. A fahimta su annabi ne, amma me yasa ya fito a cikin wata kabila ba ta? Allah ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Da haka za su dawo da fushi akan fushi, fushin kafircewa annabi Isa da kuma fushin kafircewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Isa ya bisu to balantana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko kuma fushi kan fushi, fushin kafircewa at-taura, domin at-taura ta ce su iman da su yi ba, da kuma fushin kafircewa al-Qur'ani, ga Qur'ani ya zo ya kira su zuwa ga imani ko ba shine fa ba'u bi ghadabin ala ghadab wa lil kafirina azabun muhin. Lalle kafirai kan suna da azaba wadda take mawulakanciya. Sai aya ta ƙarshe.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Wa idza qila lahum, in an ce da su, aminu bima anzala Allah, ku yi imani mana da abin da Allah ya saukar, qalu, sai ka sun ce, nu'minu bima unzila alaina, mu muna yin imani da abin da aka saukar mana ne kadai, ba mu yadda da dukkan littafin da ba mu aka saukar wa shi ba. Ba su sani da nan take sun kare littafin nasu, tunda littafin nasu ya nuna su yi imani da manzon Allah. Idan suka ƙi imani da manzon Allah, ba Qur'ani kadai suka kare ta ba, sun kare ta hatta littafin su na Taura ko Linjila. Qalu nu'minu bima unzila alaina, mu muna imani da abin da aka saukar mana ne kadai, wa yakfuruna bima wara, wato sai suka kafirce wa duk abin da ya biyo bayan littafin, wa huwa al-haq, alhalin ko shine gaskiya, shi wannan abin da suka kare ta din ko suka kafirce masa, musaddiqan lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da yake tare da su. Qul, kace su, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu, in gaskiya ne kuna aiki da littafin ku, dan me kuka rinka kace littafin, kuka rinka kace annabawan Allah min qablu, tun kafin saukar Qur'ani din, in kuntum mu'minin, inda gaske ne ku mu'minan gaske ne? Ai da san ku kashe a kansu annabawa, kuma littafin ku ya umarni ku kashe annabawa? Ai bai umarni ba, sai ku yi imani da su. Wato duk wannan dangi ne na mayar da martani ga Yahudu na wannan zamani, ana hikaito musu mummunan aikin da iyayensu suka yi da kakanninsu, tare da sulka su kuma irin mummunan aikin da suke yi a yau, dan duk ya zama mana izina, wato mu shiga taitayin mu wajen yadda za mu mu'amalance su, tunda zaman duniya din ya haka. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada.